Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Talata. Yau muna ranar 7 ga watan Maris shekarar miladiya ta 2023 da ta yi daidai da ranar 15 ga watan Sha'aban. A halin yanzu muna cikin daren Laraba 16 ga wannan wata. Hijira tana da shekaru 1444. Masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili na waɗannan labarai. Mu soma da fadar shugaban ƙasa, inda a ranar yau ɗin nan Talata shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya jagoranci taron majalisar tsaron ƙasa. Kamar yadda aka saba, an gayyaci dukkanin masu faɗa a ji a cikin sha'anin kula da tsaron ƙasa da kuma kare martabarta. An kuma tattauna akan matakan da ya kamata a ɗauka a kai. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku wannan labari na rishi da ƙasar mu Nijar ta yi, labari na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inda tsohon ministan nan cewa da Sulet Abdullahi Allah ya masa cikawa a ranar 1 ga watan Maris nan da muke ciki. A ranar yau ɗin nan ne aka yi masa sutura tare da kuma karrama shi a fadar shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum kafin a riƙa shi gidansa na gaskiya. Zula Hagambo ta haɗa muna wannan rahoto kamar haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsohon Firaminista Sule Abdullahi Allah ya mishi cika a ranar 1 ga watan Maris da muke ciki a birnin Paris na ƙasar Faransa. A yau da safe ne aka yi suturar shi. Kafin a yi masa sutura, an yi wani taro na karrama shi a fadar shugaban ƙasa a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum. An samu halartar Firaminista Ouhoumoudou Mahamadou da mataimakin shugaban majalisar dokoki da babban wakilin shugaban ƙasa Foumakoye Gado da madugun 'yan adawa Tahir Saidu. Bayan jawabin karrama shi da Mustapha Kadi Umani ya yi, shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Muhammadu Bazoum ya isa akan gawa domin yi masa addu'a ta Allah ya gama rai da gafara. Sannan shugaban ƙungiyar addinin Musulunci Jibril Hassan Karanta ya zo shi ma ya shafa addu'a. Bayan haka an isa da gawar a makabarta ta Yantala domin rikansa a gidan na gaskiya. Daga nan ne wannan tururuwar jama'a ta isa a gidan marigayin a unguwar Koira Kano don isar da gaisuwarsu ta ta'aziyya. Wasu daga cikinsu sun yi ma mamacin kyakkyawar shaida kamar haka.
Allah Ubangiji ya gafarta ma ɗan uwanmu, amininmu Alhaji Sule Abdullahi. Allah Ubangiji ka amshi bakuncin shi, Allah ka bashi aljanna. Allah Ubangiji kuma da matan shi da duka zari'ar shi, Allah Ubangiji ya ba su haƙuri. Allah Ubangiji ka amshi bakuncin shi. Lalle duk ƙasar Niger wanda ya san Alhaji Sule ya san da mutum ne adali wanda yake da zumunci kuma da haƙuri, kuma yana da duka hikimar shi ta mutunci ce, ta amana ce, mai kyau ce. Lalle yau sai in ce muka da Allah Ubangiji ya sa na san Sule an kwarari shekara 50. Kuma tun da Allah Ubangiji ya sa ya je Damagaram ya fara aiki, mutum ne mai imani wanda duka irin matsalolin da ka zo da shi cikin aikin shi wallafi ya fuskance ka kuma ya gane da matsalolin da kake ciki. Kuma Allah Ubangiji ya kawo zamani na siyasa, mun yi siyasa tare da shi. Babban mutum ne mai haƙuri kuma mai aiki da gaskiya kuma adali, saboda duk matsayin da ka gani Sule ya samu tun lokacin da muka siyasa da shi, lalle Allah ya bashi, saboda Allah ya leƙi fuskar shi, ya leƙi zuciyar shi, kuma ya san da mutum ne wanda yake iya jagorancin jama'a. Duk wanda ya san Sule ya san da kan cewa Sule ba in bare in daga dariyan nan sai kuma magana ta alheri. Kuma mutum ne wanda da sahe kyauta, da marece kyauta, ko da yaushe kyauta, kuma duk abin da ya samu na al'umma yana tare da su. Allah Ubangiji ya gafarta mishi, in ta mu ta zo Allah kan mu cika da imani, Allah Ubangiji ya sa shi cikin rahamashi.
To ni dai Sule abokina ne, mun tashi tare da shi. Ina ji na zo daga dajinmu na Tano Nan Lycée Technique Maradi nan muka san juna, fuska muka yi chambre guda. Donc en 72, tun lokacin nan muna tare, abu tabbata ya yanke ba, kuma vraiment abu ta ce ta gaskiya wanda ba muna wuce ciki. Kuma Sule vraiment mutum ne wanda kullum kullum in dai ka tambaye shi abu bai sai ce maka babu ba, ko kaka zai yi sai ya biya maka bukatarka. Mutum ne wanda bisa wannan kowa san shi wallahi. Don ka vraiment mu yau ranar bakin ciki ne gare mu, wannan mun yi hasara, hasara da bata da mutum ne, sai da a ce kawai Allah ya bashi aljanna, Allah sa aljanna firdaus ce makomashi.
Shi dai marigayi Sule Abdullahi ya koma ga Allah yana ɗan shekara 63 da haihuwa. Ya rasu ya bar mace biyu da 'ya'ya takwas. Mu tuna muku cewa marigayi Sule Abdullahi a rayuwarsa ya riƙi mukammai da dama na firaminista. Haka zalika ya riƙi mukammai ministan kasuwanci da ministan sufuri da ministan cikin gida. Yau Sule Abdullahi ya koma ga Ubangijinsa, muna masa fatan Allah ya ji ƙanshi da rahamar shi.
Amin summa amin. Allah Maɗaukakin sarki ya ji ƙarrai, Allah ya sa aljanna ce makomarsa da shi da ɗaukacin musulmi ga baki ɗaya da suka riga mu. Mu kuma da muka saura, Allah Maɗaukakin sarki ya kyautata makomanmu ya sa mu cika da imani. A ci gaba da labaran, mu sanar da ku cewa Majalisar Koli ta Sadarwa CSC a ranar yau ɗin nan ta yi wani taro domin rarraba tallafin nan da gwamnati take keɓewa kafofin yada labarai masu zaman kansu. Ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Nana Zainabu Amadu.
A jimilce miliyan 400 da jika 200 da 'yan kai ne gwamnati ta keɓewa kafofin yada labarai masu zaman kansu a matsayin tallafin shekarar 2021-2022. Shi ne makasudin shirya wannan taron manema labarai da shugaban majalisar korin ta sadarwa CSA da Kabir Sani ya gabatar a yau da safe. Domin yin gaskiya da adalci a wannan rabon, majalisar koli ta CSA ta girka wani kwamiti da ya nazari akan takardun kafofin yada labaran su guda 56 domin sanin yadda za a karkasa shi tsakanin gidajen rediyo da talabijin da kuma jaridu na rubutu. Hashim Umaru mashawarci ne a hukumar ta CSA ya ƙara mana haske kamar haka.
Wannan tallafawa ta shahi wajen kayan aiki. Kuɗi wannan da aka gai za su gai kayan aikin da suke so, za a sai musu kayan aiki, kuma da ba da horo. Ya zamanto a ba da horo na wajen 'yan jarida lokaci kaɗan da lokaci da yawa, ha zuwa iyaka kuɗin kashi 35, kuma kaya su kashi 65 ne. A gurguje ga yadda ake iya a ce ga wannan gamuwa ta majalisar koli ta sadarwa ta yau, insha Allah.
Wannan tallafin dai kaso 65 cikin 100 ya ƙumshi kayan aiki ne da za a raba ma kafofin yada labaran, sannan kaso 35 da suka rage an ware su ne domin horas da ma'aikatansu.
Daga nan ya mai sai mu isa zuwa jihar Agadez, inda ministan da ke kula da sha'anin boko Ibrahim Natatu ya kai wata ziyarar aiki. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Ibrahim Samaila daga Agadez.
Minista mai kula da ba da horon ilimi da tarbiyya, Professor Ibrahim Natatu, yayin da ya iso a nan yankin Agadas, ya samu kyakkyawan tarbo na lale marhaban da zuwa daga wajen gwamnan jihar Agadas Magaji Mamman Dada a garin Amataltala a cikin lardin Ingel, a nisan kilomita 140 da garin Agadas, inda ya kaddamar da wasu ziyarce-ziyarce na bi sau da kafa a kan lamarin sauye-sauye da ofishin ministansa ya tunkara, da kuma ziyarce-ziyarcen wasu gine-gine na ɗakunan ɗaukar darasu da ake ginawa, wato na dindindin, a kan zubin kuɗi da suka fito daga aljihun ƙasa. A cikin wannan tafiya a nan yankin Agadas, lalle kan Agadas ta yi dace da ɗakunan ɗaukar darasu 200 na dindindin samfurin model alternative. To.
Baicin haka nan kin kuma a nan kwamitin Agadez, Professor Ibrahim Natatou ya ziyarci azuzuwa daban-daban na ɗaukar ilimin boko, a soma da CS Mai Manga Umara da makaranta mai suna Tadalayat da Ecole Azil 2 da kuma Azil 4, sannan kuma da wurin renon yara kankana La Joie des Enfants, da kuma Ecole Obitara ta uku da CS Muhammad Turawa da inspection mai yaren Faransanci da Larabci, sannan kuma da makaranta inda ake koyar da malaman koyarsuwa da cewa Ecole Normal, sannan kuma da cibiya wato ta makaranta mai kula da sha'anin ilimin kimiyya wadda take da faɗin ekoki guda 5 a lissafin yankin Agadas.
Muna diba akwai wasu hilaye da aka ba da domin a samu a yi lycée scientifique. Kun san ilimin kimiyya shekarun baya a Nijar ya taɓarɓare, ana son a haɓaka da shi. Saboda in kuka diba wajen lycée serikin da aka ce ma C babu ta kwata-kwata. Kuma ya kasance cikin wannan gwagwarmaya da aka yi ta karatu, karatun 'yan mata yana da rauni, basa da yawa sosai. Don a ƙara ma karatun kimiyya ƙarfin gwiwa, musamman ta fannin 'yan mata, din shi ne wannan aka zuwa hilayen da aka ba da a gani da ido ga su an keɓe su, kuma nan cikin lokaci kaɗan aikin gine-gine yana farawa. Saboda wannan abu za shi zamanto wurin karatu ne kuma da wurin kwana, kuma an hiba karatun 'yan mata fifiko insha Allah.
Lalle kan ayyukan nan da aka tunkara na ginin ɗakunan ɗaukar darasu na dindindin wato suna a matsayin kasafi kashi 25 a cikin 100. Minista ya yaba ma ƙoƙarin da 'yan kwangilan suke yi, amma ya gayyace su da su hamzarta a da sasu daidai wa'adin lokacin da aka keɓe musu. Ministan ba da horon ilimi a cikin ƙasa, Professor Ibrahim Natatou, ya isa a kilomitar 10 da garin Agadas, inda ma'aikatar magashin garin Agadas ta keɓe wani hili mai faɗi zuwa ga malaman koyarsu na ba da horon ilimi mai faɗin eka 200 wanda aka ba suna Cité des Enseignants a nan Agadas.
A jihar Damagaram, ministan da ke kula da sha'anin kuɗi cewa da Ahmed Jidoud shine ya kai wata ziyarar aiki da ta bashi damar isa a wato biruruwa daban-daban da ke ƙarƙashin jagorancin wannan ma'aikatar ministan kuɗi da yake jagoranta. Abokin aikinmu daga wato jihar Damagaram cewa da Abdulrahman Ma'azu ya haɗa mana wannan rahoto a kai.
Ministan kuɗi Ahmad Jidoud ya jagoranci da farko wata ganawa da wakilan ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, masu sufuri da sauran masu hannu da shuni. Jim kaɗan bayan jawabi na barka da zuwa daga bakin gwamnan jihar Damagaram Lawali Ahmadu Madugu, Minista Ahmad Jidoud ya yi wa mahalarta taron cikakken bayani akan sabon tsari na dokar kasafin kuɗaɗe na bana.
Ina so ku sani da cewa da shugaban ƙasa, shugaba Bazoum Mohamed, kun san da an zaɓe shi akan abin da ake cewa Programme de Renaissance 3. To, Programme de Renaissance 3 ya ƙunshi abubuwa da yawa, alkawali zuwa wajen 'yan uwanmu talakawa na tsaro na farko, na ilimi, na gyare-gyaren aiki kamar hanyoyi haka, na kawo ruwa, na haraka likita, da kuma na kawo kuɗi cikin ƙasa. To, duka wannan abu kun san ba za a yi su ba sai an nemo kuɗi ko? Kuma kuɗi ba zai zo ba sai arziki ya zo. To, shi yasa dole ne mu kama mu juna da ku da mu, da shike mu aikin mu a nan Ministère des Finances. Alƙawalin da mun kai koko orientation inda Président de la République ya ba mu shine mu nemo mushi kuɗi wanda zai finance wannan abubuwa. To kenan dole ne mu yi lissahi, mai mun san da lissahin nan ba mu yin shi sai da masu hannu da shuni. To har yau dai ba nemo kuɗin ba kawai, kuma a sanya ne ake nemo kuɗin. To mun san da ba za a nemo kuɗi ba sai kuma an tallafa ma wannan masu aiki, masu hannu da shuni. Kenan shine nake so in shaida muku cewa mun yi wasu ayyuka ko mun kawo wasu gyare-gyare a cikin Doka wadda ake ce ma Code des investissements ko kuwa wadda ake ce ma loi de finance na wanda za su taimaka ma jama'anmu Nigerian, investisseur, opérateur économique da duka masu neman su kawo ma ƙasa ci gaba.
Sai kuma wannan safiya ta Litinin, inda ministan ya ziyarci wasu ma'aikatu da suke da alhakin kakkaɓo da kuɗaɗe na diya da sauransu, kamar Direction ta Duwan ta jihar Damagaram, ma'aikatar amsar diya, ma'aikatar bitalmani trésor kenan, ma'aikatar kasahin kuɗi da kuma ma'aikatar binciken kuɗaɗe, sannan da biro na duwan na Damagaram. Ma'aikatu da suke ƙoƙari sosai yadda ya kamata wajen saka kuɗaɗe a cikin ajihun gwamnati. A ko'ina ya kasance, ministan yakan samun cikakken bayani bisa kan yadda waɗannan ma'aikatu suke gudanar da ayyukansu, irin matsalolin da suke fuskanta, sannan shi kuma daga nashi ɓangare ya ba su galgadi da kuma nuna musu sabbin hanyoyi domin ayyuka su ci gaba yadda ya kamata. Minista ya ziyarci shance na gina wani makeken gini bene mai hawa uku, wanda dukkan alamu ayyukan an kusa kammala su.